Mai gida, wai lafiya?
A Sufi, barka da ya gari?
Lafiya.
Samu wuri ka zauna, Sufi.
Mai ƙuruciya ne, mai ƙuruciya ne, baya jin maganar kowa. Mai ƙuruciya.
Wai mai gida Dambo, lafiya? Me yake damun ka ne?
Wallahi Sufi, ina da damuwa. Akwai wani gaye da yake shiga mu hanci da kuntuna a cikin garin nan, kuma ban san kowaye shi ba. Ka gane? Shine kawai damuwa.
Wasiba.
Gwani on the mix.
Fatima.
Mai gida Dambo, ya waye wannan? A gaya mun shi mana.
Ka gane Sufi, kada ka damu. Ni wannan damuwa ta ce, ba sai ka shiga ciki ba. Akwai area ma ina so zan sanar da shi, ka gane? To amma saboda damuwar tawa ce, ni kaɗai zan yi maganin shi in Allah ya yarda. Ba wani shege a garin nan da zai zo muna gari ɗan gari ya ce zai taɓa mu ya taka. Ƙarya yake yi.
Kaki. Yau fa ba ni da ko sisi. To yau lantana mai kunu ya za ta ba yau jikina ba shi. Kai. Yau fa lantana mai kunu ko da yake ba kunu. Yau tsare hanyar nan zan yi, duk wanda ya taho da wanda ake ya kai caji da wanda zai je wani wajen, yau duka sai na karɓa kuɗi. Wallahi yau kuɗi zan karɓa a gurin nan.
Ni na sani ko ku kun ishe shi, to amma wasan nawa ne tunda ni ya taɓa. To ka bari za a yi wasan.
Shikenan mai gida, tun da ka ce wasan naka ne, amma ni ina ganin abin da ya shafe ka ya shafe ni.
Eh, gaskiya ne, ka gane su ba damuwa. Ya shafe ku, amma ni kaɗai kawai zan yi magani. Ba damuwa. Amma ina zuwa ne?
Yau Allah ya kawo wani wucewa, ba babba ba yaro ba tsoho ba tsohuwa, wallahi yau hanyar nan sai an biya za a wuce. Tunda ba ni da kuɗin shan kunun lantana mai kunu. Tab, yau hanyar nan kai me kake anan? Tashi ka shiga gida.
Mai ƙuruciya ne, mai ƙuruciya ne, baya jin maganar kowa. Mai ƙuruciya ne, mai ƙuruciya.
Ina za ka?
Caji zan kai. Kakata ce ta aikin.
To, caji za ka yi. Yau baka san hanyar nan ba ni da kuɗin shan kunun lantana mai kunu ba. Idan haka yau hanyar nan sai an biya za a wuce. Yanzu ka biya ni ka wuce ko kuma ka bani wayan nan da kuɗin da suke hannunka.
Ni ba zan bayar ba.
Ba za ka bayar ba.
Aike na ai.
Waye aike ka?
Kakata ce. Ni kakata ce ta aike ni.
Wannan kuɗin fa?
Kuɗin cajin ne.
Kawo sabi. Wuce ka tafi. Ga yaron nan an samu abin da ake so, ga kuɗi gawa. To ba komai, na kai ma babawo ya siya. Baba uban jagwal. Allah ya ƙara kawo wani, ka ga yau dawa za ta yi nama. Amma dai ba kai, kai, malam kalla.
Yaro, ya kai?
Yau me yasa ka biyo mun ta unguwata?
Nan fa hanya ta ce, ta nan nake wucewa, ka fi kowa sani kuma muna haɗuwa da kai a duniya.
Ƙarya ne. Yau na tare unguwan nan, kowa zai wuce sai ya biya. Dan haka sai ka biya.
Yaro, yau rashin mutuncin naka ha kanmu.
A haka ma za ka ce? To Ƙur'ani sai ka biya.
Dakata mana, tsaya mana, ai ba za mu yi haka da kai.
Ai ina na ga.
Dakata yaro, dakata, dakata.
Na ga za ka min gaddama yayi.
Bari in baka, bari in baka.
A'a. A malam kalla, malam kalla.
Yaro.
Ashe kayi kuɗi?
Eh, cira ka ban canji.
Wani canji?
Eh.
Yau in ce sai an biya ɗin kuma ka ce in ɗauka.
Magi za a siya a gidan, na ba su fate wallahi, ko kuɗin magin ba ba, ciri ka ban canjin da yaro.
Wannan cirin baka canji, wuce. Ai yau ina camama ta a wajen nan. Kai, yau ina camama, Allah ya ƙara kawo ni uku.
Mai ƙuruciya ne, mai ƙuruciya.
Assalamu alaikum. Malam Muhammad, ta lafiya? Lafiya lau. Lafiya lau. Saurin me naga kana ce?
Wallahi ina so zani gona ta ta yammaci, yanzu aka ga mun Fulani suna mun tali.
Eh to.
Shine zan je abin To madalla.
Ba su da kirki. To na lafiya. Na jima.
Baya jin maganar kowa, mai ƙuruciya ne.
Ya ɗau.
Wasiba.
Gwani on the mix.
Fatima.
A yaro, lahiya?
Ce ta kawo haka, yau ban da kuɗin shan kunu, don haka kowa ya zo wucewa sai ya biya.
Yaro, ba ka da kuɗi, ni ma haka nake, ba ko sisi a jikina, amma me kake so a jikin nawa na kuɗin?
Ƙarya ne.
To yaro dai in na ce ka caje ni kayi rahin kunya.
A'a, ba maganar rashin kunya nan, kawai fa sai ka biya, ba na karɓar sutura.
To yaro, me kake so na kuɗin ka?
Mai ƙuruciya ne, mai ƙuruciya ne, baya jin maganar ko.
Yaro, wannan ita ce daraja ta fa.
Mai ƙuruciya.
Darajar ta kenan yaro.
Mai ƙuruciya.
Yaro, ba kuɗi ba.
Kai, ni ba ban yadda ba.
Can kafin fito gida sai da ci kwala ta yaro. Yaro, ba zan ma ƙarya ba. Ba fa zan ma ƙarya ba.
Ai ba komai. Wani jika ya ƙila sai takalmin kafa.
A'a. Wannan takalmin na shikenan mu.
Ba za ka bayar ne ko ba za ka bayar ba?
Yaro, wannan takalmin tun dan Allah.
Za ka bayar ne ko ba za ka bayar ba?
Wannan yaro ba mutunci ka cika ba. Allah ya tsine wa. Allah ya tsine wa.
Dan iska shi. Yake malam malamin ma dan iska ne. Ko da yake a da malamai ba takan ci mutum. Kai malam Jatau fa kai ya tsine mun kuma ba mu shiga duniya, amma ko da yake an ce mun tsine uwa ita ce tsine.
Soyayya ce asalin wanzuwar duniyar nan.
Ya aka ne?
Kai yaro, ya ne?
Da kai na?
Daga ina? Kalle ni da kyau mana.
Waye kai?
Kai ni kake tambaya kai?
Sai an yi badakala da kai za ka biya ko?
Ba za a biya ba.
Wa?
Mai ƙuruciya ne, mai ƙuruciya ne, baya jin maganar kowa. Mai ƙuruciya ne, mai ƙuruciya ne, mai ƙuruciya ne.
Sharika Agrovet, ingantaccen magani. Sharika Agrovet Ikara, ingantaccen maganin feshin gona. Ina manoma, ina manoma, ina manoma, na ce ina manoma.
Albishirinku jama'a. Ina masu sha'awar kayayyakin noma irin na zamani kamar magungunan feshin ciyawa, maganin feshin kwari da sauran ingantattun maganin gyaran iri. Maza garzaya zuwa Charika Agrovet da ke Ikara a ƙofar gidan Sani daura da Plaza Alhaji Faruku Malikanji Trading Company Limited. Kana shigowa garin Ikara, bayan ka wuce gidan mai daga bangon dama, kafin ka karasa junction na gidan Sani, zaka ga signboard ɗin Charika Agrovet Ikara. Mun kware sosai wajen bada ingantattun magungunan aikin gona, magungunan dabbobi har ma da na kaji. Sirika Agrovet Ikara muna da ƙwararrun malamai masu cikakken sani ta fannin ingantattun magungunan aikin gona. Za mu baka maganin mu kuma yi maka bayanin yadda ya kamata a yi amfani da shi. Ina waɗanda ciyayi suka dame su a cikin gonarsu? Zo mu baka ingantaccen magani mai raga-raga da ciyawa, raga-raga da rubushin raga. Ina waɗanda ƙwari suka dame su ɗan tsilin matsallaki tsallaka tsanin gona? Maza garzaya zuwa Sirika Agrovet da ke Ikara, a nan muke da ingantattun maganin ƙwari. Bugu da ƙari, Sharika Agrovet Ikara ba mu tsaya nan ba. Ina masu amfani da injin yankan katako? To nesa ta zo kusa, muna da ingantattun kayayyaki na injin yankan katako cikin farashi mai rahusa. Kai dai kada ka manta da sunan Sharika Agrovet Ikara. Muna nan a garin Ikara, ƙaramar hukumar Ikara da ke jihar Kaduna, a ƙofar gidan Sani. Domin ƙarin bayani za a iya tuntuɓar mu akan lambar waya kamar haka: 08126836220. Sharika Agrovet Ikara. Muna maraba da ku. Farin cikin ku shi ne abin alfaharinmu. Sai kun zo.
Sharika Agrovet, ingantaccen magani. Sharika Agrovet Ikara, ingantaccen maganin feshin gona. Ina manoma, ina manoma, ina manoma, na ce ina manoma.
Ikon Allah. Ni kadai ne.
Ya gari?
Lafiya lau.
Ya kujiba kujiba.
Wallahi alhamdulillah.
Nabin Toto.
Eh.
Kai Romeo ne ba.
Kai haka me kuma Romeo?
Baka san Romeo ba?
Ai ban san Romeo ba.
Ai a ce Romeo mayan soyayya kenan.
Haba.
Allah kuwa.
Kai na jirgita. Kai. Amma fa da ba bana na maki.
Nabin Toto. Nabin Toto, ikon Allah.
To yanzu me kake so ba?
Wannan keken ma kaɗai ta wadata.
A irin baka banki.
Na za ka banki za ka yi bani keke.
Ba akwai takawun kakanka ba?
Haka ne. To na gode na Toto. Allah ya baka da Toto.
Na baka keke.
Mai ƙuruciya.
A da ina ma kana ma wata keke.
Mai ƙuruciya ne.
Na Bintoto, ikon Allah. Kai, ungo ɗaya.
Na Bintoto, kai, na Bintoto, Bintoto.
Kai. Allah ya kai mu ranar nan mu sha biki.
Ko ne na Bintoto.
To, shikenan. La, wai dama Romeo shine shugaban soyayya? Kai, amma fa na yi hauka. Keken baban Lantana ne ba. Inna lillahi wa inna ilaihi. To yanzu ya zan yi? Au. To ba komai. In da kan mutu ta ba abin. Kai. Ina za ka?
Wasiba. Fatima.
Siriki na wai da kai na.
Kai, ina san ka ne?
Ina wuni? Ina wuni? Siriki na.
Wannan wani irin yaron banza ne wasu.
Siriki na.
Wannan yanzu da muka yi wani.
Ka tare mu wani.
Me zan cikin ka? Toto, kai zan cikin yaron banza.
Ina bi toto.
Wai wannan yaron kana neman albarka ko kai?
Ni ko nake neman albarka. To ina bi toto?
Me? Wai kai me ne ne cikin ka?
Daga kana ce ka ina bi toto.
Baka nan.
Ina bi toto.
Baka nan.
Ina bi toto.
Baka nan.
To ka dawo mun da
A wakai aka zan baka dukkan yaro ba kunya ba komai.
Ya guri baba.
Ko wannan wani ɗan kwalɓan yaro ne mara mutunci. Sai ka zo.
Ai ko ina nan zuwa. To zan zo ma in ga me zai faru. Dole dai aka bar da buntoto. Ai dole ma a ban da buntoto. Duk garin nan ni kaɗai na buntoto.
Waye wa? Abban. Ni ne nan.
Ƙuruciya ne, mai ƙuruciya ne, baya jin maganar kowa, mai ƙuruciya ne.
Kai yara. Na ni ba kawai sai a gida.
Ba za mu yi da kai ba.
Ba za ku yi da ni ba.
Eh, ba za mu yi da kai ba.
Kai dan gidan uban waye ma kake cewa ba za ki yi ba?
Ah! Wayyo kafata. Wayyo kafata.
Mai ƙuruciya ne, mai ƙuruciya ne, baya jin maganar kowa.
Lafiya, lafiya.
Wallahi garin nan gare wai to a karya yi wa.
Garin nan ga yaron na ku bari da wasan banza, an waye karya shi?
Wallahi wannan yaron ake ce Wannan mugun.
Wannan marashin ko? Dan gyara shi da Allah, dan matso da shi. Yaron sai da na gaya mai idan wasan banza, idan wasan banza, amma baya ji. Na gode ko ji.
Allah kyauta.
Allah muku albarka.
Allah sauke.
Allah muku albarka. Ne kuce?
Dan Liti.
Dan Liti.
Eh.
Wannan yaron maraji?
Tantiri.
To Allah ya haɗa mu da shi. Na gode kun ji. Yara 'yan albarka. Na gode.
Allah sauke. Wayo kafata.
Sanilu, Sanilu, Sanilu.
Wayo kafata. Wayo.
Kai ne na gaya ma baka ji, baka ji, na yi na yi da kai ka daina wasan banza ka ki. Ilu, ban sai da zan yi da kai ba wallahi. Ha ba ilu. Kai ka je yanzu garin wasa ɗan Liti ya zo ɓalla ka, to haka ake idan Allah ran annabi gashi. Dan gyara kafa, gyara kafa. Dole ka miƙar da ita, miƙar da ita. Yanzu dole na je na nemi mai gyara. Wallahi gashi gashi abu ni bai mun daɗi wallahi. To wannan ina riba wannan wasa. Amma me ya haɗa ku?
Langa muke yi ne ya ji ya ce zai yi muce ba za mu yi da shi ba.
Shi ne karya ka?
Eh.
To ka ko dole in neme shi, don wallahi sai na ƙare shi gun mai gari. Ai ko ba zan bari ba, dan dole sai na ƙare shi. Dan haka ba je in kira mai dori. Ba
Wayo kafata.
Gyara ka zan awa kai ne ka cika wasan banza wallahi. Yanzu ba je in kira mai dori. Ba je in kira mai dori, ka ji ko? Kai ne maman da ka ta tafi, ta tafi.
Mai ƙuruciya ne.
Sharika Agrovet, ingantaccen magani.
Sharika Agrovet Ikara, ingantaccen maganin feshin gona. Ina manoma, ina manoma, ina manoma, na ce ina manoma.
Albishirinku jama'a. Ina masu sha'awar kayayyakin noma irin na zamani kamar magungunan feshin ciyawa, maganin feshin kwari da sauran ingantattun maganin gyaran iri. Maza garzaya zuwa Charika Agrovet da ke Ikara a ƙofar gidan Sani, daura da Plaza Alhaji Faruku Malikanji Trading Company Limited. Kana shigowa garin Ikara, bayan ka wuce gidan mai daga bangon dama, kafin ka karasa junction na gidan Sani, zaka ga signboard ɗin Charika Agrovet Ikara. Mun kware sosai wajen bada ingantattun magungunan aikin gona, magungunan dabbobi, har ma da na kaji. Sirika Agrovet Ikara muna da ƙwararrun malamai masu cikakken sani ta fannin ingantattun magungunan aikin gona. Za mu baka maganin mu kuma yi maka bayanin yadda ya kamata a yi amfani da shi. Ina waɗanda ciyayi suka dame su a cikin gonarsu? Zo mu baka ingantaccen magani mai raga-raga da ciyawa, raga-raga da rubushin raga. Ina waɗanda ƙwari suka dame su, ɗan tsilin matsallaki tsallaka tsanin gona? Maza garzaya zuwa Sirika Agrovet da ke Ikara, a nan muke da ingantattun maganin ƙwari. Bugu da ƙari, Sharika Agrovet Ikara ba mu tsaya nan ba. Ina masu amfani da injin yankan katako? To nesa ta zo kusa, muna da ingantattun kayayyaki na injin yankan katako cikin farashi mai rahusa. Kai dai kada ka manta da sunan Sharika Agrovet Ikara. Muna nan a garin Ikara, ƙaramar hukumar Ikara da ke jihar Kaduna, a ƙofar gidan Sani. Domin ƙarin bayani za a iya tuntuɓar mu akan lambar waya kamar haka: 08126836220. Sharika Agrovet Ikara, muna maraba da ku. Farin cikin ku shine abin alfaharinmu. Sai kun zo.
Sharika Agrovet, ingantaccen magani. Sharika Agrovet Ikara, ingantaccen maganin feshin gona. Ina manoma, ina manoma, ina manoma, na ce.